الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, bayan godiya ga Allah da jinjina masa da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna roƙon Allah, Allah karɓi ibadunmu, Allah ya kyautata niyoyinmu, kuma muna ci gaba da ƙara gode masa saboda lafiya da ya bamu da kuma dama da ya bamu na halartar masallaci a wannan rana ta Juma'a domin aiwatar da ibada wadda ya umarce mu da aiwatar da ita a kowane sati, kuma muna fata Allah karɓa mana. Kuma muna roƙon Allah dukan wa'azuzzuka da muke ji da nasihohi da muke ji daga malamai, muna roƙon Allah, Allah sa su zamo masu alkhairi, masu amfani a gare mu. Kada mu zo mu saurari khutuba kawai mu tashi mu koma gida ba tare da wato tuna abin da aka yi ba ko kuma sanya shi a cikin aiki. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah sa huɗuba ta yau ta amfane mu. Muna roƙon Allah, Allah sa ta zame mana ɗaya daga cikin jagorori na wurin gyara al'amuranmu, musamman wannan matsala da ƙunci da tsoro da muka tsinci kanmu a cikinsa. Huɗubar ta yau za ta ƙara haskaka mana ɗaya daga cikin abin da idan muka yi riƙo da shi, to Allah zai karɓi roƙonmu, addu'o'inmu, ya yaye mana wannan hali da muke ciki na tsoro da ƙunci. Allah ce, ɗaya daga cikin abubuwa kuma ɗaya daga cikin mafi muhimmancin al'amura da ya wajaba musulmi ya yi riƙo da shi domin Allah ya karɓi addu'o'insa, ita ce sallah. Sallan nan kuma a yi ta kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya koyar, a yi ta da ikhlasi, da nutsuwa, da daidaito a cikin lokacinta da kuma kyakkyawan tsarki, wato dai ta zamo sallah ce wadda ta cika dukkan sharuɗan da ya kamata ta cika. Saboda haka, idan sallolinmu da Allah ya wajabta mana, muka tsayu, muka yi su kamar yadda aka ambata, sannan muka hada da nafiloli, kuma muka ci gaba da roƙon Allah, to Allah zai kawo mana sauƙi, Allah zai yaye mana wannan ƙunci da muka samu kanmu a cikinsa. Ɗaya daga cikin dalilai da suke nuna mana muhimmancin sallah, Allah yana faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, ayoyi masu yawa, daga cikinsu akwai inda Allah ke cewa qad aflahal mu'minun, lallai musulmi za su rabauta, amma waɗanne musulmi? To sai Allah lissafo irin waɗannan musulmi, to sai ya sanya daga ciki allazina hum fi salatihim khashi'un. Daga ciki akwai waɗanda suke tsai da sallah tukunna, sannan kuma su kyautata shi, su zamo masu nutsuwa a cikinsa, masu aiwatar da sallan nan yadda Allah yake buƙata. Waɗannan ayoyi suna da yawa cikin Alƙur'ani, waɗanda suke bayyana mana muhimmancin wato inganta sallah, inganta sallah, kyautata ta.
Babu daga cikin rukunan musulunci wanda Allah ya fi so kuma ya yi umarni da a yi a kullum kamar sallah bayan shahada. Kamar yadda ake faɗa a kullum, ita shahada dama sai an same ta dukkan wani aiki zai samu karɓuwa. To bayan shahada, bayan imani da Allah, babu wani aiki da mutum zai riƙe shi ya inganta shi ya yi shi kamar yadda Allah yake so, ya samu biyan buƙatarsa a wurin Allah, Allah ya ba shi tsaro, Allah ya yalwata masa abin da zai ci, abin da zai sha, abin da zai sutura, kamar sallah. Saboda haka uwa musulmi, sallan na a kullum muna yin ta, lallai ne mu yi ƙoƙarin ganin mun inganta sallan nan tare da kyakkyawan niyya, wato ikhlasi a cikin abin da muke yi. Annabi Zakariya lokacin da ya roƙi Allah, Allah ya bashi zuriya ba, Allah bashi haihuwa, sai aka ce fanadatul mala'ika, wa huwa qa'imun yusalli. Mala'ika ya kiransa, yana tsaye yana sallah, sallah. Annabi Zakariya yana sallah, aka yi kiransa, aka yi masa albishir na samun ɗa na gari, kuma ɗa wanda ya zamo annabi. To da kayan wa musulmi, mu yi ƙoƙari mu inganta sallanmu. Kamar haka, Annabi Ibrahim lokacin da ya kawo iyalinsa a Makka ya ajiye ta, abin da ya roƙi Allah ya ce, ya Ubangiji, na zaunar da iyalina a wannan wuri, ba don komai ba, Allah na zaunar da su ne domin su tsayi da sallah, domin su tsayi da sallah. Gashi wuri ne babu shuka, kusa da ɗakinka mai alfarma, babu tsirrai ya Allah, to Allah ga su nan a gare ka, amma za su tsayi da sallah, kuma ina roƙonka ka ba su dama su tsayi da sallah. Sannan idan haka ya faru, Allah ce to sai roƙi Allah, Allah ka karkatar da zukatan mutane zuwa gare su. Sai Allah ya karɓi ibadansa, Allah ya karɓi addu'ansa, saboda muhimmancin sallah. To da haka salloli da ake a Makka a yau ba sa kiru, ba inda ake sallah kamar Makka. Kwanan nan an je an dawo, an ga irin taron dai da aka yi domin tsaye da sallah. Allah ya karɓi addu'an Annabi Ibrahim. To da kan uwa musulmi, sallah tana da muhimmanci a gare mu. Sannan ya kuma ƙara roƙon Allah ya ce, ya Ubangiji, ka sanya ni na zamo mai tsayi da sallah, haka zuri'ata masu zama masu tsayi da sallah, masu tsayi da sallah. Za ga Allah ya sanya Makka ta zamo wuri mai alfarma da kariya da Allah ya bata, ba don komai ba sai don sallah. Saboda kan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari wannan kunci da muka tsinci kanmu a cikinsa, to mu yi ƙoƙarin ganin mun tsayi da sallah kuma mun yi abin da ya kamata. Saboda Allah ya ce, idan mutum ka tsayi da waɗannan rukunai kamar yadda manzon Allah ya faɗa, babu abin da za ka yi ka burge Allah, babu shi, sai me, sai abin da ya wajabta maka. Amma idan ka yi ƙoƙari ka tsayu, idan muka yi ƙoƙari muka tsayu a wurin sallah yadda ya kamata, sannan sai mu raɓa da kuma sallolin nafila, musamman sallar dare. Kamar yadda annabi Zakariya aka ce, Wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab. Mu zamo masu nafilfili, masu nafilfili, yawaita nafila domin samun wannan biyan buƙata a wurin Allah. Muna roƙon Allah, Allah ya ciyar da mu, kuma mu roƙon Allah, Allah karɓi addu'o'inmu, kuma ya ba mu ikon tsaida salloli domin mu samu kuɓuta daga wannan kunci. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.